أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء، لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. صدق الله العلي العظيم.
اللهم صل وسلم
وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وصحبه الأخيار.
صلاة على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
ثانية على حب الزهرة.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Mala Allah ya saka da alheri. To, maudu'in da za a gabatar yanzu, mai gabatarwa shine Sheikh Abdullahi Bello, wanda zai gabatar mana da jawabi akan masdarorin da za a koma zuwa fahimtar shi'anci na hakika. Tafaddal masbuqan bi salawatillahi ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين، واللعن الدائم على أعدائهم أعداء الدين من الآن إلى قيام يوم الدين، آمين يا رب العالمين. اللهم وفقنا وسائر المشتغلين للعلم والعمل الصالح بحق محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. المصادر المعتمدة أو المراجع المعتمدة في فهم العقيدة الصحيحة، masdarori da ake dogara da su domin fahimtar haƙiƙanin shi'anci na manzon Allah da iyalansa tsarkaka alaihi salam. Insha Allah a wannan bahasi za mu yi bayani akan ɗan shi'a idan yana buƙatar fahimtar haƙiƙanin shi'anci, ina zai koma ya samu wannan shi'ancin. Domin da fahimtar shi'anci na haƙiƙa ne kake iya bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala ka samu lada. Fahimtar haƙiƙanin shi'anci ke sa ka ƙaurace ma duk wani rigingimu da ta'awilat na ƙungiyancin masu ƙungiyanci. Domin idan baka san aƙidarka ba, to ka faɗa cikin wani kogi ne da ba shi da ƙarshe na bata. Wanda Wannan sanin aƙida ɗin, malamai suka ce shine fiqhul akbar, shine fiqhu mafi girma. Muna da fiqhul akbar wal fiqhul asghar. Fiqhul asghar huwa ahkam, su ne hukunce-hukuncen shari'a da su za ka bauta ma Allah ta hanyar ibadat. Amma aƙida, malamai suka ce wannan shine fiqhul akbar. Da fiqhul asghar baya cika sai da fiqhul akbar. Da haka matsala ce babba ga duk wani ɗan adam da ke doron ƙasa ya zama ba shi da aƙida ingantacciya. Domin idan ba ka da aƙida ingantacciya, duk ibadar da za ka yi ta, wannan ibada ɗin batila ce, domin aƙidarka da Allah subhanahu wataala, aƙidarka da manzon Allah, aƙidarka da a'imma, wannan aqaid ɗin da suke wajibi kai i'tiqadi akan su da hukunce-hukuncen shari'a suke gudana ƙarƙashin su, in ba su inganta ba, hukunce-hukuncen shari'a ba zai karɓa ba. Sannan zamuna daban-daban sun wuce da akwai aƙidu daban-daban a cikin musulunci da aka dinga bujiro da su, wanda wannan aƙidun batattun aƙidu ne na ƙungiyancin masu ƙungiyanci da kuma 'yan siyasa na dukkanin zamuna da suke ƙirƙiro ma 'yan shi'a wata aƙida su gina su a kai domin su ci gaba da mulkarsu ko su ci gaba da jagorantarsu akan wani abu da suke kai. To idan ba a samar maka da wata aƙida wanda za ka ginu ka tsaye ka zama ka kafu a kanta ba, to ba za su iya mulkar ka ba. To domin guje ma irin wannan ta'awilat ɗin na Ahzab, na mutane wanda suke kira zuwa ga ɓata, to wajibi ne akan kowane mutum ya san ingantacciyar aƙida da zai yi imani da ita. Wannan yasa a muqaddima ɗin nake cewa al-aqaidu shi'iyya wahidatun min ahammil mukawwinat al-fikriyya wa diniyya. Ma'ana aqidar shi'anci ɗaya ce daga cikin abubuwan da ke kawwana mutum a addinance. Idan ka samu mutum kamili ya shiga babbar riga, idan ka bincike aƙidarsa ka je yana da rauni, to ba kamili ba. Haka kuma akan al'amarin abin da ya shafi addini da sai ta fikirarka, kada 'yan siyasa su yi wasa da ƙwaƙwalwarka. Allati tushakkilu hawiyya at-thaqafiyya wa diniyya li shi'a, wanda wannan aqidar ce ta mai da ɗan shi'a sunansa ɗan shi'a. Idan ba shi da waɗannan majmu'a na aqaid ɗin a tare da shi, to ba sunansa ɗan shi'a ba ko da yayi da aura. Idan kuma ya ƙaro wasu ya shigar wanda ba wanda a'imma alaihi salam suka gina al'umma akai ba, ba sunansa ɗan shi'a wanda yake shi'anci da asali ba. ومع ذلك فإن فهم هذه العقائد يتطلب دراسة موضوعية عميقة. To tare da haka fahimtar waɗannan aƙidu ɗin, majmu'a na aƙidun nan, to yana da buƙatar dole sai an rankwafa ma darasi, sai ka ilmantu, sai ka san su. Ba a samun su akan titi, ba a samun su a unguwanni, ana zuwa ne a zauna a yi karatu a fahimce su a ilmance. Kuma sai ka yi zurfi a cikinsu sosai kafin kake iya gano su. Ba'idan an ta'awilat al-hizbiyya, wanda wannan aqidar ta yi nesa sosai da yadda ake fassara su a ɓangaranci ko kuma na siyasa. Mutane wanda suke 'yan siyasa za su fassara ma wannan aƙidar dan su mulke ka, ga yadda a'imma alaihi salam suka yi bayani, amma sai su yi wannan magana tawili. يهدف هذا البحث أن يسلط الضوء على أهمية قراءة الكتب. Wannan bahasin namu abin da ya mahimmantar a kansa shine zai haska ma mahimmancin komawa zuwa ga asalin masadir, asalin reference da ake komawa a karɓa aƙida shi'anci a cikinsu. Muna da littattafai da yawa na aƙida, sannan kowace hizba, kowace ƙungiya tana da aƙidunta, tana da littafin. Ya za a yi ka fahimci aƙidar shi'anci ingantacce? Shi ne ka koma zuwa ga littattafansu.
Li fahmi al-aqidati sahiha bi shaklin sahih, domin ka fahimci aƙida ingantacciya ta fuskacin da ya dace. Ba'idan an ta'asiratin hizbiyya, wanda baya da alaƙa da ra'ayoyikan ƙungiyanci, wannan ƙungiyar ga ra'ayi, wannan ƙungiyar. Abin da a'imma alaihi salam kaɗai suka koyar shine wanda za ka ɗora a kansa, ko da ko ƙungiyar da ta farin jaye a garin ku ba ta kansa. Mafhumul aqidatu shi'a, menene ake nufi da aqidar shi'a a taƙaice? Al-aqidatu shi'a تعتمد على مجموعة من المبادئ الأساسية التي تشمل التوحيد، النبوة، والإمامة، والمعاد، والعصمة، والرجعة، وغير ذلك من العقائد. Aƙidar ƴan shi'a sun yi imani da tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala, sun yi imani da annabtar annabawa, sun yi imani da imamancin imamai salamullahi alaihi bayan ma'aiki, sun yi imani da tashin alkiyama, sannan sun yi imani da Allah adali ne, sun yi imani da akwai mai da akwai ma'asumai wanda Allah ya ɗora musu wakilcin wannan addini su yi bayaninsa. Daga ciki akwai littattafai da ake komawa wanda suke tabbatattu a alfiqhul aqaid qadima, littattafan aqida wanda suke na magabata, wanda suke tsofaffin littattafai. A cikinsu akwai aqida ta shi'anci, kamar irin su Usulul Kafi, kamar irin su Tajrid, kamar irin su Babul Hadi Ashar da Aqaidul Imamiyya da Shaykhuna Muzaffar da sauransu. Sannan kuma akwai hadisa wanda suke na malaman wannan zamanin ne kusa-kusa suka wallafa su domin istratejiyya na dirasa. Al-ibtiad an ta'awilat al-hizbiyya hizbiyya, ya za mu kaurace ma tawilolin ƙungiyanci? Shine dole sai mun koma zuwa ga wannan littattafan, mu kalli ya Ahlul Bait alaihi wasallam suka yi bayanin wannan aqida, kamar aqidar isma, wanda ba mu da wani mutum ma'asumi bayan imamai 12 sai kakansu salamullahi alaiha Zahra, sai kakansu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Da haka duk wani wanda ba waɗannan ba, to maganarsa cikin ɗayan biyu, ko ta zama daidai ko ta zama kuskure. Amma su idan sun faɗa, matuƙar ya tabbata su suka ce ɗin, kat'an sahihiya ce. To domin mu kaurace ma duk wani wanda zai zo ya allantar mana da kansa, ya kawo mana wata aƙida ta imamai 15, 16, 17, ya ce duk abin da na ce muku sunansa aƙida, dole ne a imani a kansa, wanda baya cikin jerin majmu'at na mai na aqaid na shi'a wanda suke littattafai masadir suka dawwana, babu. In ka duba za ka to dan me dole sai na yadda, bayan kuma baya daga cikin aqidar shi'a. To dole ɗan shi'a ya zama yana cikin wa'ayinsa sosai ne ya fahimci abubuwan da suke aƙida da abubuwan da suke wato ainihin siyasa. Idan baka karanta littattafai na aƙida ka san haƙiƙanin aƙidar ba, to za ka ɗauki siyasosin ƙungiyanci ma sunansu aƙida. Sannan imami ma'asumi salamullahi alaihi shine mutum da yake da hakki na jagorantar al'umma, shine yake da hakki na naɗa wa al'umma duk wani wanda zai jagorance ta. Sannan shi ne yake da hakkin ya sa abu kaza ya zama halal ko ya zama haram. Shi yake da tashiri na wato ainihin yake da iko ya shar'anta.
Za mu yi bayani akan tahlil ba'd al-mafahim al-asasiyya. Za mu yi bayani akan wasu daga cikin asasi na aqidar yan Shi'a. Misali, akwai al-imama. Mafhumul imama: al-imamatu hiya ahad abraz al-mafahim fi al-aqidati shi'a, haythu yu'taqadu anna al-a'immata alayhim assalam hum al-ma'sumun المؤهلون لقيادة الأمة. اقرأ كتاب الاحتجاج. Cikin Kitabul Ihtijaj zaka ga ya tabbatar maka babu wasu wanda suke da haƙƙin jagorantar al'umma bayan ma'asumai alaihi salam. Domin ka fahimci ne, اقرأ كتاب الاحتجاج لتوضيح هذه الفكرة بشكل أعمق وتبيين دور الأئمة عليهم السلام في توجيه المجتمع. Da haka muke kiran duk wani ɗan Shi'a da yake so ya san aƙidarsa da ya koma ma Kitabul Ihtijaj. A nan ne zai ga a'immatul Ahlul Bait alaihi salam, ilimin su, matsayin su, girman su, mukamin su da abin da ya wajaba akan dukkan ɗan Shi'a ya iman da shi. Ya ga yadda istidlalat na a'immatu Ahlul Bait alaihi salam suka dinga gudanar da shi da mulhidai da wanda suke zindiƙai. Ya ga yadda Ahlul Bait alaihi salam suka yi bayani akan aqaidar Shi'a, yadda kar ya sake ya saba ma Ahlul Bait alaihi salam cikin aqida. Su ga yadda suka yi imani, shi kuma ga shi yadda ya nasa. Al-masdar al-awwal kenan, masdari na farko shi ne Kitabu Ihtijaj. Za mu tafi al-asasiyat al-ukhra. Muna da tauhid. At-tauhid, a cikin aqidar Shi'a akwai bayani akan tauhidi, wanda wannan tauhidi din shine abu mafi girma bayan imama da ya raba kan al'ummar musulmai. Kowace ƙungiya tana da nata fahimta, amma idan ka zo gidan Ahlul Bait alaihi salam, za ka samu ga yadda Ahlul Bait alaihi salam suka yi bayani akan aqidar tauhid, bayani akan Allah subhanahu wa ta'ala, ta yadda ba sa jassama shi, ta yadda ba sa mai da shi wani ɗan ƙaramin gunki. A cikin littafin Kitabul Ihtijaj da sauransu, irin kamar a ƙa'idar imamiyya, za ka bi bahasi akan tauhidi na Allah subhanahu wa ta'ala. تتناول كتب العقائد أيضا مسألة التوحيد والنبوة، حيث تبرز أهمية الإيمان بالله سبحانه وتعالى والأنبياء عليهم السلام هم الرسل يحملون الرسالة الإلهية. Sannan a cikin littattafan aƙidar ne za ka san aƙidar ɗan Shi'a akan annabawa. Menene aƙidar ɗan Shi'a akan annabta? Shin ya ake mutum ya zama annabi? Ya ake gane annabi? Da'awa kowa yana da damar ya da'awa ya ce shi annabi, kamar yadda ya faru su Musailamatul Kazzab da sauransu. To da wani dalili idan mutum ya zo ya ce maka shi annabi ne za ka iya gane shi? Wanne siffofi ne annabi yake da su da daga kun gan shi da wannan siffofin sunansa annabi? In ba ku gan shi wannan siffofin ba, ba annabi ba ne. Sai kun karanta littattafan Shi'a za ku samu wannan babi ne guda da aka buɗe a kowane littafin aƙida, kitab ko kuma babu bayanin aqidatu Shi'a an nubuwa. Dole ne ya zama da cewar ka karanci bayanin a'immatu Ahlul Bait alaihi salam akan aqidar imani da annabi. Domin me? Domin su taimaka ma da littattafan nan wajen fahimtar, wajen sani, wajen ilmantar aƙida ingantacciya ta iyalan manzon Allah ta Allah subhanahu wa ta'ala ne ba ya yi. فهم عقيدة الشيعة يتطلب دراسة موضوعية عميقة تستند إلى مصادر تقليدية. Dole ne idan har za ka fahimci aƙidar Shi'a ka koma ma littattafai na Shi'anci da suka yi bayanin aƙida, ba ka koma zuwa ga littafin Salafawa ko abin da ya kama da wanda ka ce za ka fahimci aƙidar Shi'a ba. Dole ne ka bambanta da duk wanda ya bambanta da iyalan manzo Allah. Ya zama aƙidar iyalan manzo Allah ita ce aƙidar. Ina za ka samu aƙidar su? Shine cikin littattafan mabiyansu. Ina fata an gane. Haka ba a fahimtar aƙidar Ahlul Bait alaihi salam akan titi ko kuma kawai suna na ɗan Shi'a, amma in ka ce yi mun bayani akan aƙidar ku akan tauhidi, in ya kai ya kawo sai ka ga ya mai da Allah ɗin wani mujassami shi. Saboda tasirin da muke da shi a cikin wannan al'ummar kaɗan ne, al'ummar ta fi mu yawa, kuma shi an ce a wannan guri kamar sabon abu ne. Aƙidar da take mafi rinjaye ta shiga lungu da sako ita ce aƙida batila. To idan ba mu koma zuwa ga littattafanmu na Shi'a dan fahimtar haƙiƙanin Shi'anci ba, to ƴaƴanmu ba za su san haƙiƙanin Shi'anci ba. Za su ɗauka abin da majhul jamhur majmu' minan nas suka tafi akai na aƙidar su, za su ɗauka wannan ma shine aƙida ai sunan musulmi. Haka kuskure ne rashin komawa zuwa ga littattafan Shi'anci don fahimtar Shi'anci. بحث حول أصول عقائد الشيعة الإمامية. Mun yi magana akan akwai tauhidi, mun yi magana akan akwai al'adl, mun yi magana akan annubuwa, mun yi magana akan al'imama, mun yi magana akan al-ma'ad. Waɗannan su ne usul na aqidar Shi'anci. Sannan sai al-isma, wanda ita ma aqida ce mai zaman kanta. Za mu yi bayanin su wato al-ma'ad a taƙaice. يتضمن الإيمان بالمعاد بحث والحساب يوم القيامة، بعث والحساب يوم القيامة، حيث يحاسب الناس على أعمالهم في الدنيا. يعتبر هذا المبدأ جزءا أساسيا من العقيدة الإسلامية عموما. Dukkanin musulmai sun yi imani da tashin alƙiyama. To amma ne kai ɗan Shi'a sai aka sa shi a cikin jerin aƙidar da za ka yi imani da shi, duk da abin sauran musulmai ma yana daga ciki. To amma tafasir ɗin yawan kiyama ba an samu saɓani. To dole ka koma zuwa ga littattafan Ahlul Bait alaihi salam dan ka san menene tafasir ɗin yawmal kiyama ɗin, abubuwan da suka shafi wannan ranar tashin alkiyama ɗin. Sai ka koma zuwa ga littattafan Ahlul Bait za ka samu da aljanna da wuta da hisabi da sirat da sauransu. Dukkan kana buƙatar ka koma zuwa ga aƙidar Ahlul Bait ne dan ka fahimci wannan rana. Al-masadir al-aqidatu shi'iyya. Na farko wasu zai ce ko wani zai ce, ta yaya za mu san aƙidar Shi'a bayan ba mu da littattafansu a tare da mu, bayan littattafansu in ka je kasuwan Kurmi babu? To sai Allah subhanahu wata'ala cikin lutufinsa sai mana lutufi, mun zo a wani zamani da yake kana ko'ina a faɗin duniya za ka iya samun littafin Madrasatu Ahlul Bait alaihi salam, kuma ka sauke shi a wayanka ta hannu, ka ga dama kai printing ɗinsa a gurin mai printing, ka sa shi gaban wani wanda kake gani ya fi ka ido, ya ɗora ma abin da baka fahimta ba, sannan ka riƙe shi a hannunka a matsayin littafi. Baya da haka ga Telegram, akwai darussa da ake gudanarwa na aƙida, an riga an yi su audio, suna nan a majmu'at daban-daban, kowace hausa da take Qum da take Najaf da wacce take ko ina a faɗin ƙasashenmu, za ka samu tana da shafi a Telegram na ɗora wannan darussa ɗin na aƙida. Kawai sunan littafin da kake so ka fara za ka rubuta, kai searching a Telegram, za ka samu farkonsa har ƙarshensa an yi bayani, sai dai ka riƙa bi duka. Haka wannan dama ce ta same ɗan Shi'a a wannan zamanin ya ce ai ni ban je makaranta ba, ko ina makarantar mu take, ni ina gari kaza, ni ɗaya ne. In dai kana da wayar hannu za ka yi karatu ka fahimta. Allah ya kawo mu zamani na sauƙi.
Allah ya sauƙaƙa mana. Da yawa suna gidajensu, cikin gidan salafanci ne, amma shi da wayan hannunsa ya fahimci shi'anci. Kai da kake ɗan shi'a, da wayan hannunka ka kasa yin karatu ka san aƙidar shi'a. Wanda wannan babbar matsala ce da a yau wanda da yawa aka haife su a shi'a sun zama kasalallu. Kawai ni ɗan shi'a ne, babana ɗan shi'a ne, gidanmu shi'a ce ake, amma bai san aƙidar shi'ancin ba. Kawai na samu iyayena a kai. Wanda kuma yake musassir kwanan nan kwana-kwanan nan ya fahimci tafarkin Ahlul Bait alaihi salam, sai ka samu ya fi shi zurfi wajen sanin aqidar shi'a, saboda shi lokacin da ya zama ɗan shi'a ya yi fafutukan neman ma'lumat da aqida da karatu. Shi kuma wanda aka haifa a ciki ya zama yana da kasala. Matsalar na farko wajen fahimtar aqidar shi'a shine Alƙur'ani. Alƙur'ani kowace ƙungiya tana kafa dalili da shi, kamar yadda mai karatun jiya ya yi karatu yake cewa mu muna karɓan fassarar Qur'ani ne a gurin Ahlul Bait alaihi. Idan da Qur'ani zai haɗa kanmu, da ya haɗa kan dukkanin wata firka da take duniya. Ana maganar za a rabu kashi 70 da wani abu, yanzu an fi 100. Qur'ani kuma kowace shine masdarinta na farko da take komawa. Wannan ƙungiyar masdar ɗinta na farko Qur'ani, amma yadda aka fassara ma shi daban da na wancan. Ba za ka taɓa samun inda suke da ittifaqi na fassarar Alƙur'ani ba sai ka dawo gurin iyalan manzon Allah. Su ne tun daga na farkon su har na ƙarshen su, babu wanda ya taɓa fassara Alƙur'ani ya rushe wancan fassarar na gabansa. Domin su ne sakalai ɗin nan da Allah yake cewa inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu ba'di abada kitab Allah wa itrati ahli bait. To idan ya zamana ba za ka taɓa samun fassarar Alƙur'ani ingantacciyar wanda take na farko bai saba da na ƙarshe ba, na ƙarshe bai saba na farko ba, sai a gurinsu, to gurinsu ne za ka karɓa aƙida ingantacciya. يعتبر مصدر الأول لكل العقائد الإسلامية جميعا هو القرآن الكريم، ويحتوي على آيات تتعلق بالتوحيد والعدل والإمامة والمعاد. Shi Qur'ani ya tattara waɗannan aƙidun na me? Na tauhidi da me? Da adalcin Allah, na me? Da imama da kuma tashin alkiyama. Amma me yasa in shi'a suka sa su a matsayin abuwa babi babi na aƙidarsu? Saboda waɗannan su ne asas, su ne usul. Yadda waɗancan suke fassara imama a gurin Ahlul Bait ba haka ba ne. A sunnatin nabawiyya, masdari na biyu da 'yan shi'a suke komawa zuwa gare shi na aƙidarsu, asali na biyu shine sunnar Manzon Allah da iyalansa tsarkaka alaihi salam. Sai na uku, kutubul hadis, littattafan hadisi kamar su irin Usulul Kafi, Malla Hasanul Faqih, Biharul Anwar da sauransu. Dukkan sun buku da babi a kowace aƙida ta shi'a. Daga bayan malamai suka nazzama wannan aƙida din a littafi guda, suka bata manhaji, suka zama kutubul kalamiyya. Sai kuma kutubul fiqhiyya wal kalam, wanda daga bayan kutubul ahadis ne aka samu aka ci aka buɗe babin ɓangaren fiqh, babin ɓangaren aqida. Mafhumul isma, sai kuma isma wanda tana daga cikin aqidan mu na 'yan shi'a, dukkanin annabawa da Ahlul Bait alaihi salam, imamai 12 nan ma'asumai ne. Amma wasu mu ba su yarda da haka ba, saboda ba sa ɗaukar Ahlul Bait a matsayin imamai wanda suke kalifofin manzon Allah na haƙiƙa, wanda suke na shari'a. يؤمن الشيعة بأن الأئمة المعصوم عليهم السلام هم المعصوم عن الأخطاء والذنوب. Dukkanin su alaihi salam ba wanda yake zunubi, babu wanda yake aikata kuskure. Bainama la ya'taqidu ghayru, wasu su kuma ba sa imani da haka.
Me yasa ita ina suka samu matsala? Sun samu matsala ne tun daga tauhidi. Yadda suka fassara Allah shine ya ja su zuwa suka kasa gane a'imma alaihi salam. Shine ya ja su suka kasa gane a'imman da masu mai. Domin idan kana da matsala tun daga tushe, to reshen ma zai samu matsala. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد
وآل محمد.
To wannan aƙidu da muka lissafa da kuma masdarori da za a koma wajen fahimtar su, gabaki ɗayansu ba sa cika sai da wannan. Gabaki ɗayansu asasinsu, mabda'insu wannan ne. Kana samun kalar a wannan, ka samu kalar a sauran. Shi ne at-tawalli wa tabarri. Shi ne wula a da bara. Tauhidin Allah bai cika ba sai bayan mai bara'a da wula. La ilaha ka kore, ka yi bara'a illa Allah, sai kuma kai wulaya ga Allah. To idan ba ka da bara'a da wula'a, to ba ka da tauhidi, ba ka da nubuwa, ba ka da imama, ba ka da komai, duka aƙidun nan. Wanda ya kamata kowane ɗan shi'a ya san asasi na musulunci gabaki ɗayansa shine bara'a da wilaya. Muqaddima. يعتبر التولي والتبري من مفاهيم الأساسية في العقيدة الشيعة، وقد أخذ عليهم السلام أهل البيت عليهم السلام في العديد من النصوص والأحاديث. يعكس هذا المفهومان علاقة بين المؤمنين وأولياء الله، ويعززان الهوية الدينية والثقافية للشيعة. Ma'ana Ahlul Bait alaihim salam sun yi bayani cikin hadisansu salamullahi alaihi akan mafhumai nan guda biyu, mafahim nan guda biyu na tawalli da tabarri, akan cewar su ne asasi da suke samar da alaƙa tsakanin muminai, kuma suke samar da alaƙa tsakanin bawa da Allah subhanahu wata'ala, kuma su ne suke ƙarfafar hawiyyar nan ka zama kana da lasisin zama musulmi, ka zama kana da lasisin zama mumini, ka zama cikakken mutum. To su ne suke tabbatar da wannan addinin kama ba a karɓar su sai da su. Awwalan at-tawalli. التولي يعني الموالاة والحب لأهل البيت عليهم السلام والاعتراف بولايتهم كأوصياء للنبي محمد صلى الله عليه وآله. Ma'ana bara'a nan tana nufi bara'a shine kayi baran at-tawalli, ma'ana yin wula'a zuwa ga Ahlul Bait alaihi salam shine ka jibanci al'amarin Ahlul Bait alaihi salam, ka kuma yi itirafi, ka gamsu, ka yadda cewar za ka yi riko da su a matsayinsu na wasiyan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Sai kuma ahadith Ahlul Bait haula tawalli. Za mu kawo hadisi guda ɗaya saboda takaitawa. Hadisai na Ahlul Bait alaihi salam akan ma'anar wilaya, akan wilaya. التولي ورد العديد من الأحاديث عن أئمة أهل البيت عليهم السلام تؤكد على أهمية التولي. عن سبيل المثال، a babin misali ga hadisi guda ɗaya. قال الإمام علي عليه السلام: من أحبنا كان معنا في الجنة. من أحبنا كان معنا في الجنة. In ji Ali alaihi salam, duk wanda ya so mu yana tare da mu a cikin aljanna. So kawai ka ce kana son Ahlul Bait, shi ba wannan son ba ne, ba shine wilaya. Wannan Ba so sunansa ba. Wilaya zuwa ga Ahlul Bait shine sallama musu da riko da su, karɓa daga gare su su kaɗai, da rufe ido daga duk wanda ba su. Ka ji cewar idan Ali ya hura wuta alaihi salam ya ce faɗa ciki, baka tambayar cewar ta ina zan faɗa, kawai faɗa. Ai bai ce ma faɗa ta nan. Ka ji Ahlul Bait alaihi salam, duk wanda yake ƙaunarsu kana ƙaunarsa, duk wanda yake da wulaya zuwa gare su kana da wulaya zuwa gare shi, kana ƙaunar mai ƙaunarsu, kana jibantar al'amarin wanda ya jibanci al'amarinsu. Kar ka zama matsala zuwa ga masoya Ahlul Bait alaihi salam. To za ka kasance tare da Ahlul Bait, tare da Ali da iyalansa tsarkaka a gidan aljanna. Hadha yadullu ala anna al-muwalat lahum ta'ni al-qurb min Allah. Wannan na nuni cewar ka jibanci al'amarin Ahlul Bait alaihi salam, wilaya zuwa gare su na nufin kusanta ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Domin ƙarshen kusancin da bawa yake nema zuwa ga Allah shine shiga ina? Shiga aljanna. Al'ali ce man ahabbana kana ma'ana fil janna.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ahamiyatu tawalli, mahimmancin yi wa Ahlul Bait alaihi salam wilaya. Me mahimmancin sa? Mun faɗi guda ɗaya, shine za ka kasance tare da ahlul baitin a gidan aljanna. Yu'tabaru tawalli juz'an min al-iman, domin ba zai yiwu ina son ka kuma ina son maƙiyinka ba. In dai na yi imani da Allah, dole kafirce wa wani Allah. So na ga Allah shine zai sa na ƙi duk wanda bai san wa Allah. حيث إن حب أهل البيت عليهم السلام واتباعهم يعزز من الروحانية ويقود إلى السعادة في الدنيا والآخرة. Nuna ƙaunarka da iyalan manzon Allah da riko da su da bin su shine ma'anar muwala. Ka riƙe su, ka riko da su, aƙidar su kake kai, ba ka kan aƙidar ash'ariyanci ko abin da ya kama da wannan, kana kan aƙidar Muhammad wa ali Muhammad. To shine zai sa ka ji ruhaniya, ka ji nafsinka, ka ji wani kamshi kamshi kake ko baka san ka ka ji ka samu sa'ada da kiri, ka ji kwakwalwarka da ruhinka ya samu ina ne. Wa yaqudu ila sa'ada, kuma yana janka ne zuwa ga samun farin ciki da jin daɗi da walwala fi duniya wal akhirah, a cikin wannan duniya da lahira. Sai kuma na biyu shine at-tabarri, shine bara'a. Ma'anahu huwa al-bara'atu min a'da'illah wa a'da'i ahli al-bayt, shine kai baran ba kai ba duk makiyin Allah, ba kai ba duk makiyin Ahlul Bait alaihi salam. Kowa ko da shi aka ɗora makambun cewar duk duniya babu ya shi, kai in dai ka gano makiyin Allah ne, makiyin manzo Allah ne, za ka yi baran baran da shi. Wa yuqasur rabd shine ka zama rafidi sosai, ka yi fatali da al'amarinsa. Wa yuqasur rabd li ayyi fikrin aw amalin yata'aradu ma'a ta'alim ahli albayt alayhi salam, shine ya zama kayan fatali da duk wata fikira da ba ta iyalan manzon Allah ba, da duk wani karantarwa da ba na iyalan manzon Allah ba, gabaki ɗayan su kai fatali da su, kamar irin su falsafa, su irfan wanda yake ba na Ahlul Bait alaihi salam ba, kai fatali da shi, da sauran aƙidu wanda suke ɓatattun aƙidu, da sauran fiƙi wanda yake fiƙi ne ɓataccen fiƙi, ka watsar da shi ka riƙe da Ahlul Bait alaihi salam. Wannan shine ma'anar albara'a min Allah wa min a'da'illah.
Ahadisu Ahlul Bait alaihi salam haula tabarri, hadisai iyalan manzon Allah akan al'amarin bara'a.
Wala ta ɗauke mata.
أكد أئمة أهل البيت عليهم السلام أن أهمية التبري في عدة مناسبات. أقول أن دبن دبن أهل البيت عليهم السلام sun tabbatar da mahimmancin yin bara'a, kamar hadisin Imam Jafar Sadiq da wani daga cikin sahabban sai zo ce, ya dan manzon Allah, ni maɗinki ne, ina saƙa ɗinka riguna, ɗinka burga ne. Wannan na saƙa ta ina tsine wa maƙiyin, wannan na saƙa ta ina muku salati, ina Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, har ya gama ne.
Muhammad wa ali Muhammad.
Wannan kuma ina cewa ya Allah ka tsine wa maƙiya ali Muhammad, ya Allah ka tsine wa maƙiya ali Muhammad, ina tsine wa maƙiyanku, wanne kake so ya dan manzon Allah? Yanzu a nan mutum zai ce kai, ai fa salati ba man salla alayya salatan wahida, ha?
Sallallahu alaihi.
Yanzu Allah ya ma salati ɗaya ma yaya? Ina salati 10, ina salati 1000, ina salati shi ka ai falalar salati da yawa. Wanda zai ce Imam zai ɗauki da salati. La, Imam alaihi salam sai ya ce uhibbu hada, ce ina son wannan da kake yi, kana ɗinka shi kana la'antar maƙiyanmu, ya soyuwa a gare ni akan wanda kana salati. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
To idan kana son fahimtar aqidar Ahlul Bait alaihi salam akan bara'a da wilaya, kana buƙatar wani ya ce ma tsine ma wani, tsine ma makiya Ahlul Bait alaihi salam haramun ne? In yadda ba. Kan Ahlul Bait su tabbatar ga aƙidar su ne, kuma a kanta suke karantarwa, kuma suka karantar. Kai kuma ka zo ka ce mun ai babu tsinuwa ba waye, to wace aƙida kake son ɗauka? Ta haka ta ƙungiyanci, ko kuma kana so in ɗauki ta Ahlul Bait? Wanne kake so? Shi a gurin sa wace yake so? In ɗauki ta Ahlul Bait ko in ɗauki tasa? In ɗauki tasa. To wajibi ne akan 'yan Shi'a su san aƙidar Ahlul Bait alaihi salam, su kuma ginu akan wannan, su kuma kafirce ma duk wanda yake ba haka ba. Kowa. Wannan shine yasa muka ba mu wannan bahasi take al-maraji wa fil aqidati sahih. Dole ka koma zuwa ga masajid, dole ka koma zuwa ga littattafan Shi'a, ba ka ɗauka a kwararo ba. Ba wani kawai saboda masalin ɗinsa dunawi ya ce maka kaza kaka yi, yi kaza, kai aƙida kaza nake so ka ɗauka. Ahlul Bait alaihi salam, akada a'immatu Ahlul Bait alaihi salam anna ahadiyat at-tabarri fi iddati munasabat. قال ما صلى الله عليه إنك مؤمن على علينا. Akwai wani manacin Allah azza wa jalla yana ƙaunar muminin da ke ba a wa yau ne, kuma sai ka ce ma ai ba a ai aka bai wa da nuna ya zuwa Ali sun yi ne a tunanin su, ijtihadin su ne, ba ku sha ba.
Wai mama ya ce wai kada a zama masu yawan zagi suna lalata
To yau ana ƙoƙarin dukkanin wata sanadari da ƙwayoyin halitta da shi an ci so ake kowanne sai an mai da shi mashidul. Kowanne sai an yi baje-baje da shi an rusa shi saboda masalihin dunawi.
Ni ka ɓata lahira ta dan duniyarka, kalla. Imam As-Sadiq salamullahi alaihi yake cewa inna Allaha azza wa jal yuhibbul mu'min alladhi yabra'u min a'da'ina. Allah azza wa jal na son muminin da ke bara'a ma maƙiyanmu. Mimma yadullu ala daruriyyati al-ibtiad an zalimin wal munafiqin. Wannan ke nuna akan lazim dole ne miyar daruri kai baran-baran, kai nesa, ka tafi can ba'idan an zalimin wal munafiqin. Domin inna Allaha yuhibbul mu'min allazi yabra'u min a'da'ina. Allah na san mu'minin da ke yin bara'a ma makiyanmu. Kai kuma sai ka ce mu ce musu ba zan iya faɗa ba, ta yi nauyi. Amma da Ammar ka ce ko a ba salamullah. Da haka dole ne 'yan Shi'a su koma zuwa ga masadir na haƙiƙanin shi'anci, ba su riƙa karɓar tawilolin 'yan ƙungiya ba. Alfarku bainal haqqi wal batil, domin bambance tsakanin gaskiya da ƙarya yana faruwa ne ta hanyar bara'a da wuya. Ahammiyatul tabarri, mahimmancin bara'a. Yu'tabaru tabarri wasila li himayatil aqidati shi'a. Duk ɗan shi'an da ba shi da bara'a, ba shi da wilaya, wannan ɗan shi'an kare ma ya fi shi. Domin ko kare yana da zuciya, ko kare yana son mai kyautata masa, ko kare ne ya ga kayo kan mai gidansa zaka da kasa da ƙarfin sai kai, ko kare ne ya ga cewar wannan mutumin idan ka zo gidan nan kana sa 'ya'yan gidan kuka, in ka zo gidan sai ya mahaushi. To ina ga wanda suka zalunci a'imma Ahlul Bait alaihi salam, suka karya haƙarƙarin Zahra. Ina ga waɗanda suka sari Ali alaihi salam, suka ce masa ma kafiri ne, suka yada, suka rinka tsine mai a masallatai, suka zama sun sanya tsine wa Ali alaihi salam shine cikar sallah, in ba a yi ba sallah ba ta karu ba. Ina ga waɗanda suka kautar da su daga kan mukaminsu. Mu karanta ziyaratu Ashura, mu karanta du'a annudba, mu ji yadda a cikin addu'ar ake la'anta da tsine mu wanda suka sauke a imma alaihi salam akan mukamin su, suka ɗora kansu, suka zalunci Ahlul Bait. Haisu yusa'idu al-mu'min ala tafriq bayna al-haqqi wal batil, ta yadda bara'a da wulaya ke taimakon mumini ya gano gaskiya da ƙarya. Ba wannan su sun zalunce su, to amma ittihadin su ne sai a musu addu'a zai yiwu. Wa yu'azzizu min al-hawiyya al-islamiyya ash-shi'iyya, yana ƙarfafa ɗan shi'a ya zama ya samu kafuwa, ya zama marke, ya kama ƙasa. Idan baka da bara'a, baka da wulaya, ka zama karmami ma ya fi ka, domin kowace fitina ita za ta tafi da kai. Al'alaƙatu bainat tawalli wa tabarri, menene alaƙar da ke tsakanin wulaya da bara'a? Shin yana iya yiwuwa da yi wulaya ba da bara'a? Yana yiwuwa in ce la ilaha illa kawai sai na ce kai ban san waye ba, na yi bara'a, babu wani Ubangiji, kuma ban tabbatar da wani ba. Yana yiwuwa?
Ba yiwuwa. Babu.
Ko kuma ce akwai Allah amma kuma yana da akwai wasu allolin, yana da kishiyoyi. Al'alaƙatu baina tawalli wa tabarri, alaƙar da ke tsakanin wilaya da bara'a, at-tawazin bainal mafhumai, da kuma mu ɗora mafhumai din akan ma'auni. يؤكد أهل البيت عليهم السلام على أن التولي والتبري هما وجهان لعملة واحدة. Misali ₦1000 a kuɗin Najeriya, amma bayan sai aka ɗaye shi, ana iya raba ta biyu, sai a ɗaya bayan, sai ka je gurin mai shago ka ce ai 2000 nake da shi, ga ɗaya gefen ta nan, ga ɗaya gefen ta nan, wannan ba na kaza ban 500 nan ba zai yiwu. Ko kuma kwandala da ake yi ta da, gefen nan da gefen nan ai fuska biyu take da shi, ana iya a yi ciniki da wannan fuskar iya wani banda wannan. To alaƙar da ke tsakanin bara'a da wilaya shine alaƙar da ke tsakanin kuɗi, bangon bayansa da bangon nan. Idan ba ka da bara'a, wilayar ka za ta yi aiki?
Na.
Idan kana da wilaya ba ka da bara'a, za ta yi aiki?
Na.
Allah. Yake cewa ala anna tawalli wa tabarri huma wajhan li umlatin wahida, التولي يتطلب الالتزام بأهل البيت واتباعهم. To idan ka zama kana da wilaya zuwa ga Ahlul Bait, zama daga gare su kake karɓa. Ina bin Ahlul Bait alaihi salam, amma a makaranta ta muna karantar da Izziya, muna karantar da qawaid. Ka karbo Maliku, ka kwaso da Shafi'i, ka hada da Hanbali, duka a cikin wannan Izziya. Ka bar Imam alaihi salam. Da haka bai yiwuwa kana ɗan Shi'a kana aiki da fiƙihun maƙiya Ahlul Bait alaihi salam. Dole kai iltizami, dole ne kai riko da karantarwar a'imma alaihi salam, kai kuma bi su bi na ido arbe. Su kaɗai ne ake ana yin biyayya. Mun ce biyayya guda ɗaya ce ta halatta, shine biyayyar masumi ido rufe. Amma duk wanda ba masumi ba, ka bi shi baina baina, kai riko da shi, amma kai taka tsantsan. Amma masumi ba sami'na wa rufe idan ake, in san samu ka cire shi, ka bi su kawai, su ne masu ganin. بينما التبري يتطلب الابتعاد عن أعدائهم. Bai yiwuwa kana mabiyin Ahlul Bait kuma kana nuna soyayya zuwa ga maƙiya Ahlul Bait. هذا التوازن يبحث الالتزام بالقيم الإسلامية والمبادئ الأخلاقية. To idan ka sufaci da haka, ka sufaci da haƙiƙanin aƙidar musulunci, sannan a nan ne za ka samu cikar kamala. Alkulasa wal khatima: تعتبر مفاهيم التولي والتبري عند أهل البيت عليهم السلام أساسية لتعزيز الهوية الشيعية وفهم العقيدة. Domin na a farko na ce idan ba ka da tawalli, ba ka da tabarri. Dukkanin wannan aƙidin da muka ambata, tun daga tauhid, adil, nubuwa, imama, isma, ma'ad da sauransu, duk sun rushe. Wannan tawalli wa tabarri kuma asasiya, duk wani gini na aƙida akan su yake gini. Kuma asasiyan li ta'ziz al-hawiyya shi'a الشيعية وفهم العقيدة. إن الالتزام بهذين المفهومين يسهم في بناء مجتمع متماسك قائم على محبة والاحترام. Domin kana fahimtar wannan tawalli da tabarri din, suna fahimta, muna fahimta, kowa ya fahimta, za a samu zalunci, za a samu danniyar haƙƙi, za a samu fasadi. Domin suwaye jagororin? Masu. To ƙaurace ma Ahlul Bait alaihi salam ta hanyar cakuɗa wulayarsu da wulayan waninsu, bara'a ga waninsu, Ba a yi ba, aka haɗa, aka cakuɗa maƙiyansu da su ɗin duka, aka yadda aka bi. Wannan yasa za ka samu al'ummar tana cikin fasadi wanda ba mu san ƙarshen sa. Wa yu'azzizu an ruhaniyya wal iman al haqiqi. Wannan tabarri da wilaya ɗin nan, tawalli wa tabarri, su ke samar da mutum ya samu ruhaniya salima, ya samu cikar kamala da kuma imani na haƙiƙa, ba imani wanda yake jirkitaccen imani ba. Don haka ana komawa aƙidar Shi'a ta hanyar la'akari da littattafan aƙidun Shi'a, ba littattafan waninsu ba. Sannan ba ka da buƙatar wani ya gaya ma aƙida ta Ahlul Bayt ya cewa wannan aƙidar su ne idan baka gani cikin kutubul aqaid ba. Naka ba a musu ƙari, ƙarin ya karɓu, ba a musu rage kuma ragin ya ciro. Naka babban hatsari ne ga ɗan Shi'a ya zama ya aƙidantu da wata aƙida wanda wannan aƙida ba ta da asali a cikin aƙidun Ahlul Bait alaihi salam. Haka wajibi ne akan kowanne mumini da ya koma zuwa ga littattafai mu'tabirai don fahimtar aƙidar Shi'a ingantacciya. Insha Allah zan dakata a nan duba da yanayin lokaci. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد. صلوا عليه ثانيا. اللهم صل على محمد وآل محمد. ثالثا. اللهم صل على محمد وآل محمد. To muna godiya, Allah ya saka wa Sheikh Muhammad Bello mai Kazimiya akan wannan hidima, wannan takarda da ya gabatar. Lalle zai wannan muƙalar ɗan shi tana da matuƙar daraja sosai, wanda darasin da ke gare ta ɗin babba ne gaskiya. Menene ishara zuwa ga almasadir mu'tamada, komawa zuwa ga inda a can ake cirato addini mabubugarsa. Da aka ya kai ƙoƙari wa gaya mana menene, daga ina muke karɓar addinin mu, daga Qur'ani da Sunna. Ta ina kuma? A cikin masadarai waɗanda su ɗin namu ne. Kada ya ce maka sunna ka ce to hadisai, to hadisai kenan har su Bukhari, har su Muslim. Sai ka ce akwai shi, akwai hujjar mu a cikin ai. A'a, ba haka ake nufi ba. Ana nufin ishiratuwa da komawa ga baki ɗaya zuwa ga ina? Zuwa ga littattafanmu. Idan littattafai kake so game da hujjojinmu da matsayin imamai da masu mai malamin bayani, sai ce za mu koma ne littafin waye? Al-Ihtijaj na Tabarasi rahmatullahi alaihi. Da haka al-Ihtijaj shi ne. Sannan kuma in masadalai muke so manya a matakin farko, za mu koma ne zuwa ga mai, zuwa ga littafin irin su Usulul Kafi, Man La Yahdurul Faqih, Tahzibul Ahkam, Al-Istibsar, wayannan kutubul arba'a da tukunna a matakin farko. Sannan sai kuma tafsiri irin tafsirin Imam Hassan al-Askari da sauran abin da suka biye musu, wanda suke dunkule da karantarwar Ahlul Baiti alaihimus salam. Wannan su sannan kuma ya ƙara jawo hankalin mu, malam Allah ya saka masa, akan muhimmancin komawa zuwa ga me? Zuwa ga Ahlul Baiti, hatta a ƙananan islamiyoyi mu kar mu fifita ababen da Ahlus sunna suke irin kawai ne sauransu. Wannan nasiha ne mai matuƙar gaya muhimmanci. Wannan kenan. Yau akwai tambaya, insha Allah za a amsa kafin mu tafi cikin mukara na gaba. Akwai tambaya a jawabin da malam ya gabatar? Afwan.
Assalamu alaikum. Tambaya na nan shi ne, kamar yadda malam ya yi bayani, shin yanzu akwai littafi guda ɗaya wacce ta kunshe, kamar da littafi ta fiqh wacce ta kunshe duk a aƙida da tauhidi da duk dai abubuwan da malam ya bayani, shin akwai littafi da ta kunshe wannan abun gaba ɗaya wannan mutum zai samu?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akwai littattafai manya kamar Man La Yahdurul Faqih, ya tattara aqaid, ya tattara fiqhu, Ya tattara komai da komai da akhlaq, komai da komai. Arasa da haka a ƙananan ƙananan kuma akwai littafin Sayyidul Marja, Masailul Islamiyya. Sayyidul Marja ya buɗe da aqida. Da haka a farkon littafin har kafin a shiga fiqh ya yi bayani akan waɗannan aqidu. Za ka iya koma zuwa ga Masailul Islamiyya na Sayyidul Marja, wannan ƙanana ne. A manya kuma wanda suke mujalladai shine Mallaya Hadurul Faqih da kuma Usulul Kafi, duka sun tattaro waɗannan aqaid.
Na sai tambaya ta biyu, shin malam, me sahihancin wannan huɗuba ne Imam Ali da kamar da kai bayani game da bara'a da wila'a, shine shin da dama mutane sun kafa wannan hujja da wai huɗubar Imam Ali da ke faɗin cewa wai kar ku zama to masu yawan zagi. To shin me asalin shi wannan huɗuban take tabbasa?
A zagi, me zagi? Akwai buƙatar mu san me zagi. Zagi aibi ne? Idan zagi aibi ne, akwai wanda Allah subhanahu wataala yake ce musu wa tilbun ba'da zalika. Ka gani? Akwai inda Amirul Mu'minin alaihi salam a cikin Nahjul Balagha yake yin wannan. Da haka kawai wannan ta'awilat ne na yan ƙungiya. Ahlul Bait alaihi salam, zagi a ƙashin kansa idan ya zama na ba a kan muhallinsa ba, to shine yake razila. Amma idan zagi a ƙashin kansa a maudu'insa ne, a gurinsa ne, a muhallinsa ne, wannan fadila. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ولعنهم. Allah ya saka wa Samatu Sheikh Mai Kadimiya da kai akan waɗannan gwalagwalan amsa tambayoyi da ya gabatar. Cikin ikon Allah kuma Allah ya albarkaci muhallin da halartar manyan-manyan malamanmu, musamman shi Samahatul Dr. Sheikh Hafiz Muhammad Sa'id, wanda shi ne daga cikin malamanmu ne na Shi'a a wannan yankin. Ƙasar Hausa babu wanda bai san shi ba, in dai mutum ɗin Shi'a ne a wannan yankin da har ɗalibai da suke waje. Lallai ko babban malaminmu ne, Allah ya saka masa da alkhairi, muna masa maraba da zuwa wannan muhalli ɗin. Muhimmancinsa da kuma kasancewa da halartarsa shi yasa komai dole za mu aje komai mu dakatar da shi, mu jinyar da shi. A duk da cewa akwai wanda daga karatu yanzu, amma ne tun da ya zo shi to yanzu lokacin sa ne kawai. Eh, wannan saboda kariman lahu muna masa godiya, Allah ya saka da kai da muhimmanta wannan gaita din da shi. Lallai su idan aka ce shi an ci daman gidansu kenan, shi an ci aikin su kenan, kullum karantar wasu ina za ka je karantar da shi an ci, me kake yi karantar da shi an ci, da ka aikin su kenan, daman su aikin su ne. In akwai wani suka yi abun mina to mina suke su. Allah ya saka musu da alkhairi. Za mu kira samahatul Doktor Hafiz Muhammad Sa'id, shugaban cibiyar Haidar Center, ya taho wannan mahallin da gabatar mana da takardarsa ko muhadara ɗinsa wacce take da unwanin Wasiyatun Nabi al-Akram sallallahu alaihi wa alihi. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على
Muhammad. Sama'atu Doktor Hafiz, fastaqbiluhu bis salawat.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
بسم الله الرحمن
Ba za a yi shi a juna ba ko kuwa?
السلام عليكم.